بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahmanir Rahim.
الرحمن علم القرآن.
Ubangiji Ar-Rahmanu shi ne ya sanar da Alƙur'ani wanda ya ga dama daga cikin bayansa.
خلق الإنسان علمه البيان.
Sarkin da ya halicci jinsin mutum ya sanar da shi furci.
الشمس والقمر بحسبان.
Rana da wata suna gudana da lissafi daga gare shi.
والنجم والشجر يسجدان.
Bishiya mai maƙyangyama da wadda ba ta da maƙyangyama dukkaninsu suna gaisuwa ga Ubangijinsu.
والسماء رفعها.
Sama Ubangiji ya ɗaukaka ta.
ووضع الميزان.
Ya tabbatar da adalci tsakanin bayansa.
ألا تطغوا في الميزان.
Ya ce da bayi kada ku yi shishigi a cikin ma'auni.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Sai da awo da adalci, kada ku dinga tauye mudu.
والأرض وضعها للأنام.
Ƙasa Allah ya tabbatar da ita don yin hukunci ga talikai, mutane da aljannu da wasunsu.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Ta ya sanya abin marmari da kuma abin da yake na bishiyar dabino ma'abocin kwasfanni.
والحب ذو العصف والريحان.
Ƙwaya misalin alkama da sha'ir ma'abota kwasfo da waninta da kuma raihani, abin da ake sheƙa a samu ƙanshi daga gare shi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Ita wannan tambaya da amsa da Allah yake yi, فبأي آلاء ربكما تكذبان, an ce an kirawo ta wato sau 33 a cikin Alƙur'ani. To da Allah ya kirawo ta a cikin wannan sura ta Suratul Rahmani, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita yana karanta wa sahabbai, yana karanta sai sahabbai sun yi shiru, ba sa cewa da shi komai. To sai yake cewa da su: ما لي أراكم سكوتا, ya nake ganin ku sahabbai na ina karanta muku Suratul Rahmani amma kun yi shiru? Sai yake cewa da su: للجن كانوا أحسن منكم ردا, lalle aljannu sun fi ku iya kyan amsuwa. Yace: ما قرأت عليهم هذه الآية من مرة, ban karanta musu wannan aya ta فبأي آلاء ربكما تكذبان ba, ba na karanta musu ita koda sau ɗaya, إلا قالوا ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai gyara, ya ce ina so yanda aljannu suke yi kuma ku dinga yi. To saboda haka sai zama ladabin Alƙur'ani ana so sanda duk Ubangiji ya tambaya to mu dinga bashi amsa cewa menene da wanne ne daga ni'imomin Ubangijin ku kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu? Tambaya Allah yake mana. To sai mu ba da masa: Ubangiji, ba ma karyatawa daga wani abu na ni'imarka, ko mutane ko aljannu ba ma karyatawa daga cikin ni'imarka, muna gaskata, muna ba da gaskiya, muna gode maka. Shine amsar da ake bayarwa.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Ubangiji ya halicci Annabi Adamu daga yumɓu wanda yake mai amo, wanda yake kamar dafaffen kasko, wanda ana buga shi na ƙwan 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 ƙwan. Haka Annabi Adamu yake kafin a busa masa rai.
وخلق الجان من مارج من نار.
Ya halicci aljan, shine Iblisu, daga tataccen wuta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
رب المشرقين ورب المغربين.
Ubangiji shine mahaliccin mahudar rana guda biyu, shine mahaliccin mafaɗar rana guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
مرج البحرين يلتقيان.
Ubangiji ya saki koguna guda biyu, da mai daɗi da mai zartsi, suna gudana cikin magudana guda ɗaya.
بينهما برزخ لا يبغيان.
Suna gudana cikin magudana guda ɗaya a bisa abin da idon mutane ke kallo, amma tsakaninsu ya sanya wani abin da yake mai kiyayewa na daga hajizi na ikon Allah. Na daɗin nan ba zai zo cikin na zartsi ba, na zartsi ba zuwa cikin na daɗi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Ana fidda ruwan lu'ulu'u, ana fidda lu'ulu'u da marjani daga cikin kogunan nan guda biyu, mai zartsin da kuma da yake mai daɗin.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Manya-manyan jiragen ruwa Waɗanda suke ababen farawa a cikin koguna suna gudana kai ka ce manyan duwatsu ne, sun tabbata ga Ubangiji.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
كل من عليها فان.
Dukkan wanda ke doron ƙasa zai ƙare ya tafi.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Amma zatin nan na Ubangiji kama abota girma da ɗaukaka shi kaɗai ne zai wanzu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
يسأله من في السماوات والأرض.
Duka wanda ke cikin sammai da ƙasai suna roƙon Ubangiji, suna tambayarsa.
كل يوم هو في شأن.
Kowace rana Ubangiji yana cikin sha'ani, lamarin da yake bayyana shi daidai da abin da ya kaddara shi a cikin fil azal, na daga rayawa da kashewa da girmamawa da kaskantarwa da wulakantarwa da wadatarwa da amsa roƙo da wani wancananka.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Da sannu za mu shirya yi muku sakamako ya ku waɗannan nauyaya guda biyu, mutane kenan da aljannu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Ya ku jama'an nan na mutane da aljannu, in kun sami ikon da za ku yi ninkaya, ku kai ku kawo a cikin sassan nan na sammai da ƙasai, in kun samu damar da za ku yi haka, to ku yi.
لا تنفذون إلا بسلطان.
Amma fa ku sani, idan kun yi wannan nufuzi a cikin, kun shalalleku a cikin sararin sama da kuma shalalleku a cikin sararin ƙasa, ku sani ba za ku yi wannan ba sai da iko na da horewa ta. In kun yi, ina hore muku, ji Ubangiji. Anan Allah subhanahu wataala ina nuna mana kenan, wato wannan abin da ake gani yanzu, wannan nufuzin da ake yi a cikin sararin sammai, dama Allah ya ce za a yi, ba wani abu ne ba kowa. Duk abin da za a yi yanzu, yau a ce an hau kan wata, an je kan tauraruwa iri kaza, an je kan tauraro kaza, duk ba wani bakon abu ne ba. Allah ya ce dama lokaci yana tafe wanda za a yi wannan abin. Amma abin da ya gaya mana, idan an yi wannan, to kada wanda ya masa ƙwarin kai, kada wani bature ce wannan hikimarsa ce ko dabara ce, a ce a sultaninsa ne, shi ba da dama a yi wannan abu. Abin da yake gaya mana kenan. Kuma sai ya ce a duba irin dukka ta Alƙur'ani. In istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati, bai ce fi ba, sai ce min. Me yasa Allah ya ɗauki zaɓi kalmar min, maimakon ya ce fi? In kun sami ikon da za ku yi nufuzi, bai ce min aqdari ba, sai ce a fi, bai ce wato fi aqdari, sai min aqdari. In kun sami ikon da za ku yi nufuzi min daga cikin ɗan wani ɓangare, min ɗin nan tab'idiyya ce, a ɗan wani ɓangare na sammai da ƙasai, in kun sami ikon da za ku yi shalalle ko a ɗan wani ɓangare na sammai da ƙasai, to ku yi. Amma da Allah cewa ya yi fi, to da ba iyaka kenan. Ko ina ma sai su yi. To akwai inda ba a isa a je ba. Saboda haka sai amfani da kalmar min. In kun sami ikon da za ku yi wato shalalle ku a ɗan wani ɓangare na sammai, to ku yi. Akwai inda ba a isa a je ba. Akwai inda ya yarda a je, akwai inda ba a isa a je ba. Ai ko gidan shugaban ƙasar garinku, ba ko ina za ka shiga ba. Ko ba haka ba ne? Ko nan ba ko ina za ka shiga ba. Akwai iya mustawan kowaye kai, in ba gidan kake ba, akwai iya mustawanka. Ballantana saman Ubangiji subhanahu wataala. To kuma wata dukka ta biyu shine Allah subhanahu wataala, wato tunda shalalleku a cikin sararin sammai da ƙasai, wanda ya fi rabo a ciki, ya fi dama a ciki, shine wato aljan. Sai Allah ya fara gabatar da shi a nan. Ya ma'asharal jinni wal insi. Tunda nufuzi a cikin sama da nufuzi a ƙasa ɗan adam yana yi, amma nufuzin da aljannu suke ya fi wanda mu mutane muke yi. Saboda haka tunda sun fi mu rabo a nan, Allah sai ya fara gabatar da su. Amma kuma a can cikin suratul Isra'i, can da kuma inda ake maganar kuma abin da kuma ɗan adam shine ya fi rabo a nan, don kuma Allah sai ya kawo ɗan adam. Qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadhal qur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Nan kuma tunda magana ce tunani, ilimi, fahimta, hazaka, wannan kuma ɗan adam ya fi aljan rabo a nan kuma. Gaya musu, La in ijtama'atil insu wal jinnu, idan da mutane da aljanu za su haɗu akan zo da irin misalin Alƙur'ani, zuwa da Alƙur'ani magana ce ta ilimi, ta basira, ta hikima, to wannan kuma aljan ba shi da rabo irin da rabon da ɗan adam yake da shi a nan. Saboda haka a can sai Allah ya fara gabatar da mu, dan mun fi su rabo a nan. Nan kuma inda suka fi mu sai aka fara gabatar da su. To shine taqdimi da ta'khiri, sai ga Alƙur'ani a wani gurin sai ya gabatar da wani abu, a wani gurin kuma sai ya jinkirtar da wancan abu, sai ya gabatar da wani abu. To duk abin da ga Allah yayi, akwai abin da yake nufi a gurin, akwai gwanintarsa da yake masa riƙe wannan gurin.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
يرسل عليكما شواظ من نار.
Ana aiko tartsatsi na wuta zuwa gare ku.
ونحاس فلا تنتصران.
Da hayaƙi ba za ku samu hannuwa daga wannan ba, shi ne zai dinga kora ku, yana kora ku, yana kora ku, har sai kun je inda za a yi taron mahsharu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Zamanin da sama za ta kece, za ta zama jazir kamar jar fata. Idan wannan lokaci yayi, فما أعظم الهول, mamakin abin da ya girmama tsoron mutane.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
A wannan rana ba za a tambayi wani mutum laifinsa ko kuma wani aljan ba, sai a wata rana daban, amma ran nan ba ranar tambaya ba ce.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Ana gane waɗanda suke ma'abota laifi da alamunsu, shine baƙar fuska da jajayen idanduna. Sai a dinga kama su daga wato wuyan, daga kan wuyansu zuwa wato diga-digin ƙafarsu, ana bankara su yadda ake tarwaɗa, ana jefa su a cikin wuta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
Ana ƙona su a cikinta, ana cewa da su wannan ce fa ita ce jahannamu wadda maɓarnata suke ƙaryatawa da ita.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Suna kewayawa tsakaninta da tsakanin ruwan zafi mai tsananin zafi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Akwai aljanna guda biyu ta tabbata ga wanda ya tsoraci tsayuwa gaban mahaliccinsa. An ji wannan mamakin Ubangiji. Ai shi khaufu, tsoro, tsoro, duk inda aka samu tsoro, me yake bayarwa? Tsoro abin da yake gadarwa shine wato musiba da bala'i. Duk inda mutum ya shiga cikin tsoro, to ya shiga cikin bala'i da musiba. Amma akwai tsoro guda ɗaya wanda shi kuma hadiyarsa shine baka alkhairi. Shine me? Shine tsoron Allah. ولمن خاف مقام ربه جنتان. Aljanna guda biyu ta tabbata ga wanda yake tsoron tsayuwa ga mahaliccinsa. To wannan tsoron guda ɗaya shine wanda idan kai tsoron Allah, hadiyarsa shine a baka aljanna. Amma in dai ba wannan tsoron ba, duk inda tsoro yake a duniya ko a ina yake, to bala'i ne. Amma wannan tsoron shi kuma alkhairi yake bayarwa. Hadiyarsa shine in kai shi a baka aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
ذواتا أفنان.
Wayannan aljannatai guda biyun nan ma'abuta rassa ne guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهما عينان تجريان.
A cikinsu akwai idanduna guda biyu suna kwarara, ba sa dakatawa daga ɓallar da ruwa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهما من كل فاكهة زوجان.
A cikinsu akwai nau'i guda biyu biyu na dukkanin abin marmari.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق.
Su masu dogaro ne akan abin da yake na wato katifu, wanda katifun nan abin da aka saka a ciki, abin da ya zama shine audugarsu, shine istabraqu, abin da yake mai kauri ne daga dibaji.
وجنى الجنتين دان.
Abin ɗasan nan nasu ya kusanto zuwa gare su kusantowa. Abin ni'imar abin da ke na aljanna, kana kwance za ka tsinka, kana zaune za ka tsinka, kana tsaye ma za ka tsinka.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
'Yan mata ma'abuta taƙaita dubansu, ba sa kallon kowa sai mazajensu, sun tabbata a cikinsu, wanda babu wani aljanni ko wani mutum da ya taɓa taɓa su a gabansu ko kuma a bayansu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
كأنهن الياقوت والمرجان.
Waɗannan 'yan mata kai ka ce su yaƙutu ne a cikin tsarkakarsu, kai ka ce su murjani ne a cikin farin hasken launinsu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Ba wani abu ne ya sakamakon kyautatawa ba sai kyautatawa, shine shiga aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
ومن دونهما جنتان.
Waɗannan bayanin aljanna ce guda biyu, wato aljannatan mataki mataki ne. Yanzu an mana bayanin waɗansu guda biyu, to ga kuma wanda sai guda biyu kuma ƙasa da su. Su za a mana bayanin su yanzu kuma.
نعم.
Akwai aljannatai guda biyu waɗanda suke koma bayan waɗancan guda biyun da muka faɗa a baya.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
مدهامتان.
Su kuma baƙaƙe ne wuluk tare da kore a cikinsu. Duk abin da yake cikin waɗannan aljannatan guda biyu, duk abin da yake cikinsu baƙi ne da kore, baƙi da kore, baƙi da kore.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهما عينان نضاختان.
Idanuna guda biyu masu bulbular da ruwan da ba sa tsayawa sun tabbata a cikin aljannatan nan guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Kayan marmari sun tabbata a cikinsu, ga kuma nakhalu, wato dabino kenan, da kuma rumani, sun tabbata a cikin waɗannan aljannatai guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهن خيرات حسان.
'Yan mata waɗanda suke masu kyawun akhlaƙu, masu kyan fuskoki sun tabbata a cikinsu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
حور مقصورات في الخيام.
'Yan mata ne waɗanda suke wato masu kyan yalwar ido, baƙin baƙi ƙirin, farin kuma fari fat, kuma ababen taƙaitawa a cikin haimominsu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Wani mutum ko wani aljan bai taɓa taɓa su ba gabansu ko kuma bayansu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Su masu dogaro ne akan gadon rafrafu, shine gadon lilo kenan, wanda yake kore, da kuma abkari, wato saƙa aljanna, saƙa wanda za a ce mai kyau, kamar saƙa aljannu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Sunan ubangijin kama abocin girma da ɗaukaka ya girmama. Sallallahu alaihi wasallama yake cewa da mu a nan, li kulli shay'in arusun fa arusul qur'ani suratul rahmani. Kowane abu yana da amarya. To wace ce amarya alqur'ani? Ce suratul rahmani. Duka surorin nan ga sunan, amma wadda za ta misalin kamar amarya a cikin alqur'ani ce suratul rahmani.